Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ranar Lahadi, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ta zo daidai da 2 ga watan uku, shekara ta 2025. Za mu ci gaba da karatu a wannan zawiya, zawiyar Sheikh Salihu Musa Malami, Tudun Nufawa, Kaduna. Muna cikin Suratul Hujurat, za mu tashi aya ta 6. Malam Sani Musa Malami shi zai ja baki, Sheikh Khadir Abdullahi Maraya shi ne zai mana fassara. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. Allah ya ce, wa'alamu anna fikum Rasulallah, ya ku muminai bayina waɗanda suka yi imani da ni, suka yi imani da mala'ikuna, suka yi imani da annabawana, suka yi imani da littattafaina, suka yi imani da ranar lahira, suka yi imani da ƙaddara. Ku sani, wa'alamu, ku sani, anna fikum Rasulallah, lalle a cikinku akwai manzan Allah, manzan Allah yana tare da ku. Saboda haka kada ku riƙa faɗin abin da yake ba gaskiya ba in za ku gaya masa wani al'amari. Wato kamar yadda Alwalid ibn Uqba aka tura shi ya karɓo zakka daga Banal Mustalik, ya zo ya gaya wa annabi cewa sun ce ba za su bayar da zakka ba, sun ma kusa kashe shi, sannan ayar zakkan ma ba su yarda da ita ba. Kun ga ya zo ya gaya wa annabi labarin da ba haka ba. To shine nan Allah yake cewa ku sani annabi yana tare da ku, a cikin ku akwai manzon Allah. Kada ku duka gaya masa abin da yake ba daidai ba, domin idan kun gaya mishi take Allah zai gaya mai gaskiya al'amari, ku kuma ku kunyata. Sannan ku sani a cikinku akwai manzon Allah, manzon Allah yana tare da ku, don haka ku yi matuƙar girmama shi, ku yi matuƙar bashi daraja, sannan ku yi matuƙar biyayya a gare shi, hane-hanensa ku hannu, abin da ya yi umarnin ku aikata, ku aikata daidai gwargwado, ma'ana ku yi masa ɗa'a. Manzon Allah yana cikin ku, ku yi masa ɗa'a.
Sannan ku sani lallai manzon Allah yana cikinku, don haka kada ku riƙa yin hukunci a game da abin da mutane suka aikata ko suka gaya muku ba tare da kun yi bincike ba. Ko yaushe ku yi bincike, idan mutum ya zo ya gaya maka wani abu, kakka yadda sai ka bincika, sai ka tabbatar, sannan in za ka ɗau mataki ka ɗauki mataki. Amma ba kawai da an ce maka wane ai kaza ba ne sai ka yadda, wane ya zage ka sai ka yadda, wane baya son ka sai ka yadda, wane yana shan giya sai ka yadda, wane na zina sai ka yadda, wane yana caca sai ka yadda. Wannan ba haka ka'idar addinin musulunci take ba. Manzo Allah yana cikin ku, kun ji dai yadda al'amari ya kasance tare da shi akan abin da Alwalid ibn Uqba ya zo ya gaya mishi. Allah ya umarce shi ya bincika. To ballantana ku kenan, ku sani manzo Allah yana cikin ku. Walamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri. Da a ce manzon Allah ya yi muku biyayya, da a ce manzon Allah zai yi muku biyayya fi kafirin min al'amri, game da mafi yawan abubuwan da kuke zuwa kuna gaya mishi wanda yake ba haka ba ne. Idan ya ji abin da kuka faɗa kawai bai bincika ba sai ya hukunci. Da a ce yana yin haka, yana yi wa abin da kuka gaya masa biyayya ba tare da ya bincika ba, to babu shakka la'anittum, wallahi da kun faɗa cikin halaka, wallahi da kun faɗa cikin saƙo, wallahi da kun faɗa cikin wahala. La'anittum. Domin misali abin da Alwalid ibn Uqba ɗin nan ya zo ya faɗa wanda muke magana a jiya na zakka, annabi ya ce a shirya sojoji a je a yaƙi Khuza'a. To da an je an yaƙi mutanen nan, sanadiyar abin da Alwalid ibn Uqba ya faɗa an karkashe su. Dan Allah wannan Alwalidu wani irin zunubi kenan ya ɗauka? Duk mutanen da aka kashe da zunubin yana kansa. Sannan sanadiyar wannan zunubi da me zai haɗu da shi? Halaka a lahira. Da tun a nan duniya kuma zai haɗu da wahala, zai haɗu da damuwa, domin mai Allah zai bayyana wa annabi kamar yadda ya bayyana mishi tun kafin ma ya yaƙi Khuza'a ɗin. Saboda haka da kun wahala, da kun faɗa cikin zunubi, da kun faɗa cikin halaka. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana. To amma sai dai Allah ya sanya muku san imani, ya so yadda imani zuwa gare ku, ya sa imani ya zamana abin da kuke so, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi ya sanya shi a cikin zuciyoyinku. Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, kuma ya sa muku ƙiyayya kafirci da fasikanci. Me fasikanci a nan? Fita daga ɗa'ar Allah. Duk sanda mutum ga abin da Allah ya ce yayi bai yi ba, ko ga abin da Allah ya ce kai yayi yayi, to ya zama mai kenan? Fasiki. Ma'ana fa fasaka an amrin rabbi, ya fita daga umarnin Ubangiji, shi yasa ake ce mai fasiki, ma'ana wanda ya fita daga ɗa'ar Allah. To a nan fasikanci yana nufin zunubi mai girman gaske, wal isyan, da kuma zunubi ƙarami. Ula'ika humur rashidun, lalle irin waɗannan bayi su ne shiryayyu, bayin da Allah subhanahu wataala ya sanya musu son imani, ya ƙawata shi, ba sa ganin komai da kyau fiye da imani. Zuciyarsu tana ganin kyan imani, zuciyarsu ta cika daga imani. Sannan suna ƙin kafirci kamar yadda suke ƙin mutuwarsu, ko ma fiye da yadda suke ƙin mutuwarsu. Da za a ba su zaɓi da ku mutu da ku yi kafirci, wanne kuke so? Za su zaɓi gwamma su mutu. Sannan suna ƙin babban zunubi, Suna ƙin ƙaramin zunubi. To duk wanda ya zama haka, ga imani tare da shi, ga shi an ƙawata masa imani, bai ganin abin da ya fi imani kyau, komai kyan abu, to a gurin shi imani ya fi kyau. Sannan yana matuƙar ƙyamar kafirci, yana matuƙar ƙyamar babban saƙo, yana matuƙar ƙyamar ƙaramin saƙo, to wannan shiryayye ne. Sai mutum ya haɗa wannan. Amma da za ka zamana misali ba imani tare da kai, amma kuma kana ƙin babban laifi, kana ƙin ƙaramin laifi, to kai baka zama shiryayye ba. Da zai zamana akwai imani tare da kai, amma kuma kana son babban laifi, kana son ƙaramin laifi, to shi ma baka zama na arrashidu ba. Wato kan mutum ya zamana arrashid sai ya zamana ga imani kuma an ƙawata imanin a zuciyarsa, sannan yana ƙyama kafirci, yana ƙin kafirci, yana ƙin babban laifi, yana ƙin ƙaramin laifi, to sannan ya zamana arrashid. Ula'ika humur rashidun. Mai ayar take karantar da mu? Ayar na nuna mana har gaban gobe, tunda ana karanta wannan aya ga ta a cikin Alƙur'ani, kullum sai an karanta wa'lamu anna fikum Rasulallah. Allah ne ya san iya adadin da ake karanta wa'lamu anna fikum Rasulallah. Ayar ba wai ta jiya bace kawai, a yau ba ta aiki, a'a, ko da yaushe tana aiki. Saboda haka ayar na nuna mana ko yaushe annabi na tare da mu. Duk inda aka ambaci annabi yana wurin. Duk inda aka ambaci annabi yana wurin. Kuma da nasa Alƙur'ani, wa alamu anna fikum Rasulallah. Allah bai ce a'a lokacin da Alƙur'ani ne kawai ke sauka ba, a'a. Har yanzu gashi mun karanta wa alamu anna fikum Rasulallah. Ku sani lallai kuna tare da manzon Allah. Manzon Allah yana cikin ku. Tana yawa mutum yayi mamaki. Mutanen Indiya manzon Allah yana cikin su, mutanen Ingila manzon Allah yana cikin su. A Ingila ɗin da Indiya ba guri guda ba ne, su ma ko ina manzon Allah yana ciki. Sannan yana Najeriya, Najeriya ma ba guri guda ba ne, tana da jihohi 36, ƙananan hukumomi 774, ko ina shi ma manzon Allah yana nan. Kai, ko ina dai a duniya manzon Allah yana, sai a ce eh. Sai Allah ya kawo abin da yake nuna haka. Yanzu komai yawan talabijin a duniya, idan suka kama CNN a lokaci guda, sai duk suka kunna, shugaban America Donald Trump yana magana, za su gan shi ko ba za su gan shi ba? Idan yanzu a Tudun Wada akwai talabijin 1000, duk suka kunna a lokaci guda suka kama CNN, Donald Trump na magana, Donald Trump zai bayyana a wuri 1000 ɗin nan ko ba zai bayyana ba? To bature ne ma fa yayi wannan. To baturen da ya yi a ga Donald Trump iya wurin da aka kunna talabijin, yaya za a aikace Allah ba zai iya a ga annabi iya inda aka kunna annabi ba? Me kunna annabi? Ambatar annabi. Inda har bature zai iya yi a ga Donald Trump a ko'ina. To menene tunaninka ga wanda babu abin da ya gagare shi, wanda yake da iko akan komai? Menene kuma tunaninka akan wanda za a gani wanda ya fi daraja daraja, shine Annabi Muhammadu? Saboda haka ko ina aka ambaci annabi yana nan, kamar yadda ko ina aka kunna talabijin aka kamo tasha, mutumin da ake gani a lokacin a tashar, to duk inda aka kama za a gan shi. Duk da aka kama za a gan shi. Ayar nan ita take nuna duk inda aka ambaci annabi yana nan. Ayar nan ita take nuna duk inda muminai suke to annabi yana nan.
Sannan aya tana karantar da mu mu riƙa girmama annabi, mu riƙa girmama annabi. Sannan kada mu riƙa faɗin wani abu game da annabi face gaskiya. Sannan kada mu riƙa faɗin wani abu akan komai face gaskiya, domin ka sani duk inda kake annabi na tare da kai. Ka ji kunyar annabi kakkai ƙarya kana tare da annabi. Ka ji kunyar annabi kakka yi saɓan Allah domin kana tare da annabi. Ka ji kunyar annabi kakka ƙi taimakon wanda ya zo neman taimako wurinka, domin a lokacin annabi na sauraron ku, za ka taimaka ko ba za ka taimaka ba. Sannan ayar na karantar da mu kar ka riƙa yin gaggawa game da zartar da hukunci akan abin da ka ji ko aka zo aka gaya maka, sai ka yi mene? Bincike. In alheri aka zo aka gaya maka, nan da nan ka yarda. Kai wani ai kullum da daddare yana sauke Ƙur'ani, kawai gaskata. Kai wani kullum da daddare kan ya kwanta sai ya sha giya, ƙaryata. Mana duk sanda kunnen ka ya ji alheri gaskata, ba sai ka bincika ba. Duk sanda kunnen ka ya ji sharri kar ka yarda, sai ka bincika. Ina fata an gane. Sannan ayan na koya mana muhimmancin imani. Kun ga nan shi kaɗai kawai aka ambata, walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Amma wajen su kafirci sai aka ambaci abu uku, aka ce wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wato Allah yana nuna mana imanin nan da aka ambata shi kaɗai ba ambace shi da komai ba, in ka same shi ka samu komai. Shi sa aka ambace shi shi kaɗai. Aya na nuna mana mu kyamaci kafirci, mu kyamaci babban laifi, mu kyamaci ƙaramin laifi. Na.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Fadlan min Allah wa ni'ima wallahu alimun hakim. Fadlan min Allah, wannan ya kasance falala ce daga wurin Allah. Me kenan? A ce ga ka da imani, ga shi kana ƙin kafirci, ga shi kana ƙin babban laifi, ga shi kana ƙin ƙaramin laifi. To duk wanda ya samu wannan, to haka fa falala ce daga wurin Allah. Falala ce. Duk wanda ya samu wannan ya samu falala daga wurin Allah. Wa ni'ima, kuma ni'ima ce. Shi ma duk wanda ya kasance yana da imani, sannan yana ƙin kafirci, yana ƙin babban laifi, yana ƙin ƙaramin laifi, to wannan babu shakka ya samu ni'ima daga wurin Allah. Wallahu Allah alimun, mai yawan sani ne, duk abin da kuke aikatawa a ɓoye ya sani, abin da kuke aikatawa a bayyane ya sani, abin da yake cikin zuciyoyinku kafin ma ku ambata ko kafin ku aikata ya sani. Hakimun, kuma mai yawan hikima ne game da tsara ayyukan bayinsa, wayanda ya sa su suna son imani, an ƙawata imani a cikin zuciyarsu, suna ƙin babban laifi, suna ƙin ƙaramin laifi, suna ƙin kafirci, to babu shakka akwai hikima da Allah ya sa su suka zama haka. Wayanda kuma aka sa su suna son kafirci, suna son babban laifi, suna son ƙaramin laifi, kuma ba sa son imani, su ma akwai dalilin da Allah ya sa su suka zama na haka. Shi Allah subhanahu wata'ala duk abin da ka ga yayi akwai hikima a ciki. Wallahu alimun, Allah mai yawan hikima ne, hakimun mai yawan hikima ne, alimun masani mai yawan sani. Wallahu alimun Hakim, Allah mai yawan sani ne, mai yawan hikima ne. Na'am.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما Fa in bagar ihdahuma ala al-ukhra faqatil allati tabghi hatta tafiya ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Dalilin saukar wannan aya shine kamar haka. Wata rana hijira na da shekara 9, ya rage kamar shekara 1 da watanni annabi ya tafi gidan rahama. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce mai, ya Rasulullahi, me zai hana ne mu kai wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ziyara? Tana yiwa ma'ana a tunaninsu Abdullahi ya gyara halin shi ya daina munafunci, saboda ya ji daɗi annabi ya kawo mai ziyara. To shi annabi ya kasance duk sanda aka kawo mai shawara wacce take za ta amfani halittar Allah, to yana karɓa. A matsayin shi na shugaban halittar Allah, shugaban annabawa, shugaban manzanni, kuma ya san Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine shugaban munafukai. Amma annabi bai ce a'a ba, ni ba zan je wurin shi ba, sai dai ku ku je ku gaya mai ya zo. Annabi bai haka ba. Sai annabi ya ce a kawo jaka. Sai aka kawo jakarsa, sai ya hau. Ya ce to mu tafi. To da ya hau kan jaka ya tafi, sauran sahabbai duk sai aka taho a ƙafa, suna tafiya a ƙafa. To sai aka zo gidan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To ana tsayawa ƙofar gidan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sai jakar annabi ta yi fitsari. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya fito kenan, sai ta yi fitsari. To da ta yi fitsari sai ya ce wa manzan Allah, ilaika anni, ilaika anni, mana matsa matsa ba ni wuri, inesa, kaman tafi ka bani wuri, matsa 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 matsa, ka matsa. Menene dalilin da ya faɗa na cewa annabi ya matsa? Sai ya ce, fa wallahi laqad azani natnu himarik, wallahi warin jakan nan taka yana cutar da ni, jakarka tana da wari, warin jakarka yana damuna. Sai Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu anhu ya kasa haƙuri, sai ya ce wallahi inna baula himarihi atyabu rihan minka, wallahi lallai fitsarin jakar annabi ya fi ka ƙamshi. To dai faɗi haka sai wani daga cikin mutanen Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya ɗaga hannu ɗaya da ki Abdullahi ibn Rawaha, shi ma wani daga cikin sahabbai sai ya ɗaga hannu yadda ki wani daga cikin mutanen Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sai faɗa ya kaure, sai duka da takalma da igiyar dabino, tamkar dabino, duka da hannu, rikici, faɗa. To sai wannan ayar ta sauka. Sai wannan ayar ta sauka. Sai Allah ya ce wa in da'ifatani minal mu'minin, idan aka samu wasu jama'a guda biyu, wasu ƙungiyoyin jama'a guda biyu na muminai, iqtatalu suka yi faɗa, to fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu, a daidaita tsakaninsu, a gyara abun, a yi sulhu. A'a, ba faɗa za a yi ta yi ba. Nan ƙungiyar sahabbai muminai ce take faɗa da ƙungiyar munafukai, amma Allah ya kira su da mene duka? Muminai. Saboda me? Saboda su wayannan muminai na gaskiya Allah ya san su, sahabbai. Wayannan kuma sun yi imani a harshe, ba ka da dama ka ce ba su da imani. Abin da Allah yake koya mana kenan, duk mutumin da ya kalimatu shahada to ka yadda mumini ne, duk abin da yake yi ka bashi da Allah, Allah ya yi hukunci. Kaga Allah ya kira su muminai. Wa in da'ifatani minal mu'minin iqtatalu fa aslihu bainahuma.
Ku yi sulhu tsakaninsu, sulhu ku gyara, kar ba wannan ya daki wannan, wannan ya daki wannan ba, a'a, ya za a yi kakka shiga faɗan, ku gyara ne. Fa aslihu bainahuma. Fa in bagad ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin na muminai ta zalunci ɗaya, fa qatilil lati tabgi, to ku haɗu ku yaƙi wacce ta yi zaluncin hatta tafiya ila amrillah, har sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah, zuwa ga al'amarin Allah. Ku gyara, ku yi sulhu ta hanyar yi musu nasiha, ta hanyar yi musu kira zuwa ga Allah cewa Allah baya son haka, sannan ku faɗa musu fa'idojin zaman lafiya da kuma rashin fa'idoji na faɗa. Ku jawo hankalinsu, in ɗaya ta ƙiyarda ta ci gaba da zalunci a kan ɗayar, to ku haɗu ku yaƙi wacce ta ƙiyarda ɗin take yin zaluncin har ta tafiya ila amrillah, sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah. Fa in fa'at, idan ta dawo zuwa ga al'amarin Allah, ma'ana ta yadda yanzu ta daina zaluncin, to fa aslihu bainahuma bil adli, ku yi musu sulhu, ku yi musu gyara. Shine sulhu dama larabci ne, ma'ana gyara. Ku gyara tsakaninsu, fa aslihu bainahuma bil adli, da adalci. Kar ku goyi bayan wannan, ku ki goyon bayan wannan, ku yi musu adalci. Wa aqsid, wallahi yana ƙara takidi, ku yi adalci dai. Inna Allah, lalle Allah yuhibbul muqsitin, yana son masu yin adalci, yana son masu yin adalci. Babban abin da aya take karantar da mu, yadda da kalmatin shahadar mutum idan yayi. Kaka ta ai munafiki ne, a ai ba gaskiya ba ne, a zuciyar shi akwai kafirci, a ya dai faɗa ne kawai, ba ruwanka. Ka ga dai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi da jama'arsa duk daga abin da suka cewa ma'aiki, amma Allah ya ce a ɗa'ifa ce minal mu'minin. Lura da mene sun bayyana imani a harshe, abin da yake cikin zuciyarsu na munafunci wannan ba huruminka ba ne kai ɗan adam, hurumi ne na Allah. In sun je sun haɗu da shi, ya yi musu hukuncin da ya dace. Kai naka hurumin shine duk wanda ya kalmatin shahada musulmi ne. Sannan ayan na karantar da mu muhimmancin sulhu. Sulhu alheri ne, wa sulhu khairun, in ji alqur'ani a wani wuri. Sulhu alheri ne. Duk sanda aka ce a yi sulhu to a yi alheri ne, ko da suwaye. Allah ya ce wa sulhu khairun, sulhu alheri ne, ba ma wa sulhul khairu ba, a'a wa sulhu khairun da na kira, sulhu babban alheri ne. Shine bambancin da wa sulhu alkhairu da wa sulhu khairun. Inda an ce wa sulhu alkhair, sulhu wato alheri ne, amma khairun da na kira ba tare da alif da lam ba, ba tare da ma'arifa ba, to wannan yana nuna babban alheri ne mara iyaka, sulhu. Saboda haka ina kira ga gwamnatocin jihohin da suke fama da 'yan ta'adda, su yi sulhu da 'yan ta'addan nan domin a daina sace mutanensu, a daina kashe mutanensu. Domin ƙur'ani ya ce wa sulhu khairun. Allah bai ce sulhu tsakanin wane da wane, a'a, sulhu gaba ɗaya alheri ne. Zan maimaita, jihohin da har yanzu ake sace mutane, ana karkashe mutane, to in kuna da hali ku yi sulhu da masu karkashe mutanen, masu sace mutanen, tunda ba ku da jami'an tsaro, ba ku da kayan aikin da za ku iya yaƙarsu, ba ku da shi. In kuma kuna da shi to ku gwada ku yaƙe su. In kuma kun san ba ku da shi, kun fi kowa sanin ba ku da shi, to ku yi sulhu da su. Domin Allah ya ce sulhu alheri ne, ku yi sulhu. Kuma an gwada a wani guri an ga alherin. Daga shekara ta 2015 Zuwa shekara ta 2023, shekara 8, a nan jihar Kaduna an kashe mutum fiye da 4,423. Saboda a lokacin mai mulkar jihar ɓaro-ɓaro ya fito ce mu ba za mu yi sulhu da kowa ba. Saboda haka tun da shi yana da jami'an tsaro ba ruwan shi. Wayannan 'yan ta'adda tun da ba makami ba jami'an tsaron da za a iya fuskantar su, suka dinga kashe mutanen jihar nan, sai da suka kashe mutum fiye da 4,423 a shekara 8 na mulkin wannan mutum. Garkuwa da mutane, sace mutane a jihar, sai da 'yan ta'addan nan suka yi garkuwa, suka yi kidnapping, ma'ana suka yi kidnapping fiye da mutum 7,694 a jihar. Amma tun da aka zo yanzu da wancan ya sauka, wani ya hau, wannan da ya hau sai ya sulhu da su. A yanzu haka wajen shekara kusan 2 a mulkinsa, shekara 1 da wajen wata 8, abinda aka kashe a jihar Kaduna 'yan ta'adda suka kashe bai kai mutum 55 ba. Kaga mu'jizar Qur'ani ta fito, wa sulhu khairu, sulhu alheri ne. Tunda baka da daman ka yaƙe su, suna dajin da ba za ka iya zuwa ba, suna da makamin da kila jami'an tsaron ka ba su da shi, sai ka lallaɓe su a yi sulhu, ko dan ma sauran mutanenka da su a kori kuran 'yan sanda ba ta tafiya tare da su don ta tsare su. Sai ka yi sulhun nan ka tsare rayukan waɗannan mutanen da a kori kuran 'yan sanda ba ta raka su, a tsare su daga sace su. Yanzu gashi za ka iya tafiya Birnin Gwari hankali kwance, za ka da taho daga Birnin Gwari ka zo Kaduna hankali kwance, da baka isa ba. Wa sulhu khairu, shine nan Allah yake bada umarni ayi sulhu. Duk abin da kaji Allah ya faɗa to nan alheri yake, nan alheri yake. Saboda haka sauran jihohi su koyi da wannan jiha ta Kaduna akan sulhun nan, wallahi shine alheri. Ku in kun ƙi sauran jihohi jagororin, saboda ku sani cewa ku dan kuna da masu kare ku ne. Amma yanzu gashi a Birnin Gwari ana zuwa kasuwannin ƙauye da ba a iya zuwa, ana zuwa gonaki da ba a iya zuwa, sanadiyar wannan sulhu da aka yi. Saboda haka alhikmatu dalatul mumini aina ma wajadaha akhazaha. Manzo Allah ya ce hikima kaya ne na mumini batacce, duk inda ya gani kawai ya ɗauka. Saboda haka tunda wasu sun yi a wani guri sun samu nasara kuma suna samun nasara, to sauran jihohi ma su koyi domin su tsare rayuka da dukiyoyin mutanen da suke mulka. Domin me? Sulhun nan Allah ya ce alheri ne. Idan ba ku yi ba, za a ci gaba da kashe mutanen ku, za a ci gaba da sace mutanen ku. Amma in kuka yi sulhun nan, tunda ba ku da ƙarfin ku yaƙi mutanen nan, ba ku da yawan jami'an tsaron da za ku yaƙe su, ba ku da makaman da za ku yaƙe su, to ku yi sulhun nan da su domin jama'ar da kuke mulka ta tsira daga sace ta, a dinga cinikinta kamar fili ko kamar ragunan layya, ko kuma su tsira daga kashe sun da ake yi a faɗa ƙauyuka cikin dare a riƙa ɓararrake su da bindiga. In aka yi sulhun nan kamar yadda aka yi a nan jihar Kaduna aka samu nasara, to sauran wurare ma an suka ara aka yi, babu shakka wannan abin zai rabu. Allah ya taimake mu. Na'am.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. To ga wani abun kuma. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, kawai muminai ‘yan uwa ne. Ikhwa, ‘yan uwa ne. Uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Har Bilal, Allah ya ƙara masa yadda, mai kiran sallan manzon Allah, yake cewa ni ba ni da wani uba sai musulunci.
Musulunci shine ubana, saboda haka duk mai yi ubanmu ɗaya. Kuma haka ne. Musulunci kana yi yana yi, to kun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wa ya faɗa? Allah. Innamal mu'minuna ikhwatu. Kawai muminai ‘yan uwa ne, ‘yan uwa ne. Fa aslihu baina akhawaykum. Idan wayannan musulmi aka samu saɓani, aka samu rikici a tsakaninsu, to fa aslihu, ku yi sulhu, ku yi gyara baina akhawaykum, tsakanin ‘yan uwanku guda biyu. Me yasa ya ce ‘yan uwanku guda biyu? Saboda husuma tana farawa ne tsakanin mutum biyu. Shi mutum ɗaya baya faɗa da kanshi, dole sai da wani. Kuma duk da kaji ana rikici da ƙasa da ƙasa ko da gari da gari, a'a, ƙaramar rigima tana farawa ne daga mutum biyu, wane da wane. To idan aka samu musulmi muminai suna rigima, to ba ƙyale su za ku yi ba. Me za ku yi? Ku yi ƙoƙari ku yi gyara, ku yi sulhu a tsakanin ‘yan uwanku guda biyu. Muminai ‘yan uwa ne. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kada ku bari musulmi muminai suna rigima ba ku gyara tsakaninsu ba. A kasuwa ne, mai wannan rumfa da mai wannan rumfa muminai ne suna rikici, to ku yi ƙoƙari ku shiga, kaka ce ai ba ruwanka, kaka ce ba ‘yan garinmu ba ne. Ka san wani shi yana fifita garinsu akan musulunci. In misali mutumin Gwarzo ne, in mutanen Gwarzo na faɗa, to zai shiga a daidaita tsakanin mutanen Gwarzo. Kaji mutanen ƙauyenmu na yayi. Amma shi bai damu ba, musulmi da musulmi ne suna yi, shi bai damu, amma dai kan mutan Gwarzo su yi. In mutumin Ƙaraye ne haka, shi abin da ya dame shi kan mutan Ƙaraye su yi rikici, bai kamata a ce a tsakaninmu muna rikici ba. Duk ba tushen mu ɗaya ba, amma in musulmi suna yi shi ba zai shi. To abin da ya kamata ka lura da shi shine musulmi. Ku yi ƙoƙari in a kasuwa ne, in a gurin aiki ne ba sa shiri, ku yi ƙoƙari ku gyara. Idan a unguwarku ne, ku yi ƙoƙari ku gyara. In a gidanku ne, ku yi ƙoƙari ku gyara tsakaninsu. Idan a layinku ne, ku yi ƙoƙari ku gyara tsakaninsu. Idan a ƙauyenku ne, ku yi ƙoƙari ku gyara tsakaninsu, in dai musulmi ne. Domin mene? Umarni ne na Allah. Idan ba ku yi ba, kun saba wa Allah. Da haka Allah ke cewa wata kulla, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, domin a yi muku rahama. Idan kuna so ku samu rahama, ku ji tsoron Allah. A wannan fuskar tsoron Allah akan mene? Akan daidaita musulmi guda biyu da suke faɗa. Daidaita su. Domin me? Uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, ɗan uwa ne. Hadisai da yawa annabi ya yi maganar haka. A wani guri manzo Allah yana cewa al-mu'minu lil-mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Wato mumini game da ɗan uwansa mumini kamar gini ne, yashuddu ba'dahu ba'da. Wani ɓangare na ginin yana ƙarfafar wani ɓangare. Kamar ginin nan yanzu, ga bango, ga wannan rufi, ga wannan bangon. Idan wannan bangon na hannun hagu na ya faɗi, ginin nan zai zauna? Ba zai zauna ba. Dalilin da yasa ginin nan yake zaune saboda wannan ɗan uwan yana taimakon shi. Shi ma wannan, idan wannan ya faɗi, wannan baranda za ta zauna? Ba za ta zauna ba. Saboda me ta samu gindin zama? Saboda ƴan uwanta suna riƙe da ita. Ina fata an gane. Haka gini yake. Sannan gini kuma bulo da bulo ne. An ɗora bulo ne kan bulo, a ɗora bulo kan bulo, a ɗora bulo kan bulo. Daga nan ana ɗorawa, ana ɗorawa, sai ka ga mene ya samu ɗaki. Idan aka cire bulo ɗaya, ɗaki ya zama yana da mene? Matsala. Sau da haka haka mumine ya kamata su zama kamar gini. Yadda gini ɓangaren wannan ginin da ɓangaren wannan ginin ke ƙarfafa juna, to haka ya kamata muminai su zama suna masu ƙarfafar juna, ma'ana suna masu taimakon juna.
In ba shi da lafiya, ba shi da kuɗin magani, mumini ne, to kai kana da shi, ba shi kuɗin magani. In yana jin yunwa, ba shi da kuɗin sayan abinci, to kai yanzu ƙarfafe shi, taimake shi, ba shi abinci. In yana fama da bashi, kuma ya ci bashin ne akan larura, a'a ba bashi ya ci ya yi almubazaranci ba, larura ce, ko kuɗin haya ya biya, ko kuɗin magani, ko kuɗin makarantar yara,